Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu a yau ɗin nan, a yau 10 ga watan 5 ɗin shekarar 2024, kotun Jamhuriyar Nijar ta sanya ranar zama domin yanke hukunci akan abin da ya shafi ƙarar da aka shigar na hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kan kotu ta ba da lamuni da dama na cirewa hamɓararren shugaban ƙasar rigar kariya domin a tuhume shi zuwa kotun ƙoli bisa zarginsa da badakala da ya yi a mulkinsa na demokuraɗiyya a lokacin yana kan karagar mulki. A yanzu haka dai mai sauraro, ku tara ku biyo mu a sannu a hankali domin jin yadda ta wakana a zaman kotun na yau. Haka zalika muna ɗauke da rahotanni da kuma labarai akan abin da ya shafi sakamakon zaɓen ƙasar Chadi, wanda ana cikin wani hali a ƙasar Chadin, komai ka iya faruwa bisa yadda ake gudanar da zanga-zanga da ma kuma shewa kan batun cin zaɓen ɗan gidan tsohon shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby da aka ayyana. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla domin jin yadda ta wakana a zaman kotun da ma kuma ƙasar Chadin akan zaɓen. Fatan mu dai Allah ya tace mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Babbar kotun ƙasa ta kudeta jamhuriyar Nijar ta ɗage zaman shari'ar neman tube rigar kariya ga hambararren shugaban ƙasa Bazoum Muhammad har zuwa watan Yunin gobe. Matakin kotun na zuwa ne bayan da zamanta na farko ta yi watsi da buƙatar da lauyoyin Bazoum suka shigar ta neman ɗage zaman shari'ar domin ba su damar nazartar abin da takardun tuhumar suka kunsa. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa ya halarci zaman kotun, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Da misalin ƙarfe 10 na safiyar wannan Juma'a 10 ga watan Mayun 2024 ne babbar kotun ƙasar ta Nijar ta kurdeta mai kunshe da alƙalai 23 ta buɗe zaman shari'ar ta a birnin Yamai. Sai dai lauyoyin haɓararren shugaban ƙasa, waɗanda a zaman farko suka buƙaci kotun da ta ɗage zaman nata domin ba su damar ganawa da shi da ganin takardun tuhumar da ake yi masa ta yadda za su yi bashi kariya, ba su halarci zaman shari'ar ba na yau. Amma kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasar Nijar baki ɗaya ta Baro ta aika da wakilai a zaman shari'ar domin kawo goyon baya ga lauyoyin Muhammad Bazoum ɗin a game da wannan buƙata tasu. Kuma soma zaman shari'ar ke da wuya, babban alkalin kotun ta kurdeta ya sanar da karɓar uzurin lauyoyin haɓararren shugaban ƙasar tare da ɗage zaman shari'ar har zuwa ranar 7 ga watan Yunin gobe. Kuma ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa ta Baro, ta bakin shugabanta Kadiri Umaru, ta bayyana gamsuwarta da matakin kotun, tana mai cewa.
Kun san da aka yi magana gaban koti, abokakin da yake nan ba a bashi ba magana. Wannan kuma mun ce ba mu yarda da shi na saboda kowane ne in dai ɗan ƙasa ne, in aka kashi gaban koti ya kamata a bashi inci ya zo ya yi defender ɗin kanshi. Koti kuma yanzu ta amince ta mai da zance don saboda abokakin shi ya samu ya yi magana. Don saboda mu kokowar mu ta 'yan ƙasa ne, don saboda a kiyaye doka kuma a kare hakkin kowa.
Zaman kotun na yau ya wakana ne a gaban 'yan kallo. Sai dai babu 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ta hambararren shugaban ƙasar da suka halarci wannan zama na kotu. Illa dai kawai wasu daga cikin 'yan siyasa magoya bayansa, irin su Malam Alasa Intinikar, dan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata, wanda kuma ya bayyana matakin ɗage shari'ar a matsayin wata babbar nasara.
To, alamun hadari gilagizai kenan. Mu mun ga alamun da cewa wannan kotu da muka zamna gaba gare su da yanda suka gudda ba da sakamako na shari'a, wannan abu na nuna cewa lalle muna tare da sa'a, kuma shugaba Bazoum yana tare da sa'a, kuma muna ganin ga alamun lalle gaskiya za su faɗe ta. Waɗannan ba za su ɗebe rigar kariya shugaba Bazoum ba. Muna da ƙwarin gwiwa saboda mun san da insha Allah Nijar za ta yi nasara, za mu yi nasara, shugaba Bazoum za yi nasara, gaskiya za ta yi nasara, shari'a za ta yi nasara cikin wanga abu.
Shi ko Malam Muhammadu Ismail na ƙungiyar Debusi ta mai goyon bayan mulkin sojan Nijar cewa ya kotun ta baiwa mara ɗanta kunya tare da nuna aniyarta ta yin adalci a cikin shari'ar.
Abin da muke so mutane su gane, tahiyar gada ake ciki yau, shugabanni.
Mu na CNSP da gwamnatin ta Ali Lamine Zeine da ake tuhumar su da za su walakantar da Bazoum Muhammad ko za a cin zarafin shi da hakkin shi, yau sun nuna muna lalle Bazoum ɗan ƙasa ne, yana da inci na a kare shi. Kuma yau jujojinmu na ƙasa na Conseil d'Etat sun ga da suka yi abu ne wanda ka nuna muna lalle lalle in Allah ya yarda za su yi mishi adalci, kuma abinda suka tuhume shi in dai ya nuna ba haka nan na ba, za su ma iya sakin shi.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zura ido zuwa ranar 7 ga watan gobe domin ganin yadda za ta kaya tsakanin alƙalan kotun ta kurdeta da lauyoyin haɓararren shugaban ƙasar wanda hukumar mulkin sojan ƙasar ke son gurfanar da shi a gaban kuliya dangane da jerin waɗansu tuhume-tuhume da suke yi masa da suka haɗa da na zargin cin amanar ƙasa.
Rahotanni daga Chadi na nuni da cewa an ƙara tsaurara matakan tsaro a babban birnin ƙasar N'Djamena a wannan Juma'ar bayan da aka kwashe daren jiya ana murna sakamakon nasarar da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Muhammad Idris Deby Itno ya samu na lashe zaɓen shugaban ƙasar da kashe 61 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa. A ruwaito cewa adadin dakarun da aka girke akan hanyoyi sun ninka lokacin zaɓen da ya gabata. Kazalika an zuba masu gadin fadar shugaban ƙasa sanye da jajayen hula da dama akan manyan titunan ƙasar a cikin motocin silke. Sai dai kuma al'amura na ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba a birnin yayin da al'umma musulmai ke haramar tafiya masallatan Juma'a. Magoya bayan shugaba Deby sun yi ta waƙe-waƙe da kuma harba bindiga domin nuna farin ciki, wanda hakan ya sanadin raunatar wasu matasa biyu sakamakon harbin bindiga bisa kuskure. Har kawo yanzu dai tsohon shugaban adawa kana firaministan ƙasar Success Masra bai amince da shan kayi a zaɓen ba.
Amma barin fara da hukumar zaɓen ƙasar Chadi ta yana Janar Muhammad Idris Deby Itno a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar, inda ya doke firaministan sa Succès Masra, wanda ya ce bai amince da sakamakon zaɓen ba. Abdurrahman Hassan na ɗauke da rahoto.
Mahamat Idriss Déby, 3 784 360.
Shugaban hukumar zaɓe kenan na ƙasar ta Chadi, Ahmed Barkire, yana mai sanar da cewar Muhammad Idris Deby ya samu yin ƙuri'u 3,784,000, daidai da kashi 61.3, yayin da Succès Masra ya samu ƙuri'u 1,149,000, daidai da kashi 18.58 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa.
Assiongar Matra Succès, 1 million.
Tun farko gabanin hukumar zaɓen ta bayyana sakamakon, Succès Masra ya yi jawabi inda ya kirarin cewar shi ya lashe zaɓen.
La victoire du peuple, elle est éclatante. Et c'est à vous la victoire. Vous vous êtes déplacés en masse.
Ya ce nasarar al'umma abin jinjinawa ce. Wannan nasara ta ku ce, kun fito kwanku da kwarkwatan ku domin neman canji cikin 'yanci da shari'a mai adalci. Saboda ku muka kai ga samun wannan nasara ta yau da irin gudunmuwar da kuka bayar.
Nous avons vaincu en tant que peuple, grâce à vous, le peuple.
Jim kaɗan dai bayan wannan sanarwa da Succès Masra ya yi, sojoji sun je sun yi harbi sama a birnin N'Djamena a kusa da cibiyar jam'iyyar Masara ɗin domin tarwatsa jama'ar da suka taru. Yanzu haka dai da yawa daga cikin 'yan ƙasar ta Chadi na tunanin ganin cewar za a iya shiga wani hali na bore bayan da Firaministan Succès Masra ya ce bai amince ba da sakamakon zaɓen wanda ya ce shi nasara. Amma kuma ga masu lura da al'amuran yau da gobe a ƙasar ta Chadin suna ganin cewar nasarar da shugaban riƙon ƙwaryar Muhammad Idris Deby ya samu tun a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 6 ga watan Mayu babu wani abun mamaki a ciki, in ji Ramadi Honatali, wani mai yin sharhi akan al'amura.
Mahamat élu à une écrasante majorité était une situation aussi bien attendue parce que
Muhammad Idris Deby da aka zaɓa da gagarumin rinjaye abu ne da dama ake sa ran hakan zai faru, domin tun farkon wannan tsarin yadda aka kafa hukumar da ke kula da harkokin zaɓe tare da 'yan siyasa waɗanda ke ɓangaren siyasa ɗaya da wanda aka ayyana a matsayin shugaban ƙasa. Dama mun san wai cewa an rina sauran 'yan takara ba za su kai labari ba.
Ce processus, nos analyses ont été justement dans le sens de dire que cette mise en place ne laissait aucune chance aux autres acteurs en face.
An zaɓi shugaba Deby ne shekaru 3 da suka gabata bayan mutuwar mahaifinsa wanda ɗan tawaye suka kashe a shekara ta 2021. Tsohon firaministan ƙasar ta Chadi Albert Pahimi Padacké, wanda a hukumance ya sami kishi 16.91 cikin ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda kuma shine na uku bayan Succès Masra, ya aike da saƙon taya murna ga shugaban na ƙasar Chadi.
To wannan kenan batutuwa akan abin da ya shafi zaɓen ƙasar Chadi wanda aka gudanar a cikin wannan mako, wanda ɗan gidan Muhammad Idris Deby ya lashe zaɓen.
Amma dai ana ta wakaciwa tashi, ana ta waga ta gangaro, inda abokin hamayyarsa, abokin karon nasa, ya ayyana rashin goyon bayansa akan wannan zaɓe da aka yi. Haka zalika dai kun ji rahotannin komai akan tsari daki-daki, dalla-dalla, yadda yake wakana bayan zaɓen da kuma a yanzu haka dai abin da ake ciki a Jamhuriyar Chadin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya riƙo da hannayen Muhammad Idris Debin, ya kuma sa wannan mulki ya zamo alkhairi ga 'yan ƙasar Chadin, ya kuma ɗaukaka musulunci da musulmai, ya sa mai koyi ne ga addini ko kuma hidimtawa addinin musulunci. Muna fatan Chadi ya zamo ta samu kwanciyar hankali da tsaro da ma dukkan wasu al'amura da za su haɓaka addinin musulunci da ma talakawa a Jamhuriyar Chadin. Haka zalika tun a fari kun ji rahotannin da muke ɗauke da su akan zaman kotun da yau aka gabatar a Jamhuriyar Nijar, wanda aka ɗage wannan zama zuwa 7 ga watan Jun ɗin da zai kama 2024, wato watan gobe kenan, wanda kotun za ta sake zama akan ƙarar da aka shigar ga hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum domin tuhumarsa da ake yi na cewar ya yi wata badakala, amma kuma yana da rigar kariya, ana da buƙatar ta cire kotu ta ba da iko a tuhume shi bisa zargin da ake masa, a cire masa rigar kariyar. To amma dai kotu ta ɗage zaman, wanda kuka ji kowane ɓangare sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan ɗage ƙarar da kotun ta yi. To muna fata Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar mana da alkhairi, ya zaunar mana da ƙasashenmu lafiya, ya kuma tabbatar da gaskiya gaskiya ce, ya kuma ƙaryata ƙarya a koda yaushe. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga.